Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 56. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Daga haka ta kashe wayar, ta ɗan mayafinta ta yafa, sannan ta fita. Falon baki ta nufa, ta buɗe hankali ta shiga da sallama tana leƙa ciki. Shigan ta gani zaune idan sa kan sikirin ɗin wayarsa, ya ɗago kai suka haɗa ido, ta turo baki ta ce, "To kai ne bako?" Bai ce komai ba har ta karaso cikin falon ta zauna kujerar da ke kusa da nasa ta ce, "Ta gaya min na yi bako." Shiram ya ce, "Okay, to kila bakon kika iya na waje, ki je ki same shi." Ta buɗe ido ta ce, "Ina tunanin kai take ce ma bako." Ya ce, "Ni ma ban sani ba, ni dai na san na ce ta kira ki ki amshi laptop ɗinki." Hidaya ta langabar da kai ta ce, "Okay, a zuba maka abinci?" Ya ce, "Bana jin yunwa." Ta ce, "Good evening." Ya ce, "How are you?" Ta ce, "I'm fine." Ta waro ido ta ce, "2 minute please." Daga haka ta miƙe da sauri ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallon gefen ido har ta fita. Can ɗakin ta ta koma ta ɗauko wayar Ammi ta fito, tana kusa da falon da Shirin yake. Ta tsaya ta dialing namban Farida. Yana fara ringing Farida ta ɗaga. Hidaya ta ce, "Kin san me, sweetheart?" Farida ta ce, "No, menene?" Hidaya ta ce, "Yaya Shirin ya zo ya tambaye ki. Bari in kai masa wayar ku gaisa yanzu." Bata saurari Farida ba ta shige falon da sauri ta isa kusa da Shirin da ke kallonta ta miƙa masa wayar hannunta. Murya can ƙasa ta ce, "Za a gaisa da kai." Bata jira ya ce komai ba ta kai masa wayar kunne, ganin sai kallon wayar yake ya kama wayar da mamaki. Ta zauna am ɗin kujerar, murya can ƙasa ta ce masa, "To kai magana mana." A hankali ya ce, "Assalamu alaikum." Murmushi kawai Hidaya ke yi tana kallon shi. Farida da ta ji gabanta ya faɗi daga ɗaya ɓangaren ta amsa a hankali ta ma ta ce, "Ina yini ya Shirin?" Shirin ya kalli Hidaya da mamaki ta wurin masa ido, ɗauke idonsa ya ce, "Lafiya lau, ya kike?" Farida ta ce, "Alhamdulillah, ya Kano, ya aiki?" Ya ce, "Fine, ya su mami?" Ta ce, "Duka suna lafiya." Ya ce, "To masha Allah, ana ta lectures ko?" Ta ce, "A'a, exam za mu fara sati mai zuwa." Ya ce, "To Allah ya bada sa'a, yi karatu sosai." Murmushi Farida ta yi ta ce, "Insha Allah." Zai cire wayar a kunnensa Hidaya ta mayar da sauri ta wani tsuke fuska, murya can ƙasa ta ce, "Ka ce yaushe za ta zo Kano?" Kallonta kawai Shirin yake yi, can da ya ce, "Yaushe za ki zo Kano?" Farida ta ce, "Bayan na gama exam insha Allah." Ya ce, "To Allah ya kai mu, muna jiranki." Farida tana murmushi ta ce, "Insha Allah, ya Kano weather?" Shirin ya wani haɗe rai ya sake kallon Hidaya. Wani masa ido ta yi tana washe masa kora, can da ya ce, "Alhamdulillah." Farida ta ce, "Kana son nan?" Ya ce, "Kwarai kuwa, ki gaida su mami." Hidaya ta turo baki ta masa duka da kunnensa kuma murya can ƙasa ta ce, "Ka ce kana son ta fito da face glass." Hannu ya sa ya ja bakin nata. Ta yi wani ƙara ta rufe bakin da hannunta da sauri. Shirin da ke sauraron Farida da ke masa sai da safe ya ce, "Insha Allah, thank you." Daga haka ya katse wayar. Hidaya ta bar wajen da sauri, ganin fusgota yake sanyi ta fashe da dariya har da kyakyatawa. Kallonta kawai yake yi ta mai isarta ta koma kujerar da take zaune ta zauna tana wani murmushi ta ce, "Ka san me ya Shirin?" Ya haɗe rai ya ce, "Menene, me hakan da kike?" Turo baki ta yi ta ki cewa komai, ganin kallon da yake mata ta ce, "To muna magana da ita ne, shine take tambaya ta ina ya Shirin, shine na baku ku gaisa. Akwai wani abu ne da ba daidai ba hakan haka?" Jingina ya da kujera bai ce mata komai ba, ta taba baki ta shiru. Bayan 'yan mintuna ya ce, "Abba ya ce za a siya miki waya, wani iri ke so?" Kallon wayarsa da ke ajiye ta ta miƙe ta karasa ta ɗauka tana duba wayar, sannan ta ce, "Irin wannan." Kallonta kawai yake, can ya ce, "To sai ki riƙe wannan ɗin kawai." Ta zaro ido ta ce, "Ba sabo ba?" "Abba sabo fa ce zai siya min, wannan ma sabo ne ai." Ajiye masa ta yi ta koma inda take ta ce, "Ba na son irinsa kuma." Murmushi kawai ya bai dai ce komai ba. Can ya kalle ta ya ce, "Ban tawo miki da laptop ɗin ba sai gobe." Ta ce, "Okay, in kawo maka cajan?" Ya ce, "Eh." Mikewa ta ta wuce ɗakin ta ta ɗauko masa cajan ta da ta bashi ya amsa ya ce, "Thanks." Mikewa ya ce, "Sai da safe, kar ki ce ma kaka na zo." Ta ce, "Ba za ka sha shayi ba?"
Ya ce, "Na ƙoshi." Ta ce, "Ok, ina son zan maka magana, zan iya raka ka?" Ya ce, "In kina so to mu je, sai ki gaya min." Bin bayansa ta yi suka fita falon. Tafiya suke tare tana gefen shi, ba ka taɓa cewa dare ne ba. Don ko'ina tar yake da hasken fararen fitilu, ga shukoki da ke kewaye suna ta ba da iska mai daɗi. Bayan wani lokaci Shirin ya kalle ta ya ce, "Har gida za ki raka ni kenan?" Yar dariya ta yi ta ce, "A'a, ai parking space ɗin da nisa. But idan na raka ka sai ka sake rako ni rabin hanya sannan ka koma." Bai ce komai ba, jin ta ƙi magana ya kalle ta suka da ido ta ce, "Ya Shirin, ka gaya min irin qualities ɗin da kake so a wajen mace." Tsayawa Shirin yana kallon ta ya ce, "Me yasa yake tambaya ta?" Ta ce, "No, kawai dai ka gaya min." Ɗauke idon sai da kallon ta ta kalli wani taj mai kyau da ke ɗauke da kujeru ta ce, "Mu je can mu zauna sai ka gaya min." Bata jira cewarsa ba ta nufi wajen, ta hau stairs ɗin da ke wajen sannan ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun. Bin bayan ta yi zuwa wajen ya zauna sa ta tallafi kumatunta tana kallo sa ta ce, "Ina jin ka." Ya shafa gemunsa da sajensa, bayan na 'yan sakanni ya ce, "Ina son mace mai tsafta mai kuma riƙon addini." Jinya ya shiru ta zaro ido ta ce, "Shi ke?" Ya murmushi ya ce, "A ina son 'yar doguwa fara mai manyan idanu da dogon hanci tare da kyakkyawan lips." Hidaya ta waro ido ta ce, "Dimples ba?" Ya shiru yana kallon ta, can ya ce, "Yi dariya muga." Bata san lokacin da ta kwashe da dariya ba. Ya murmushi yana kallon ta. Ta gaji don kanta ta yi shiru. Bayan 'yan sakanni ya ce, "Ba na son dimples." Ta ce ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Kawai haka nan." Ta ce, "To ba ka son mai gashi yar gadon baya?" Ya ɗan yi shiru can ya ce, "To ai ban sanya gashin yake ba har gadon baya ba. Sai ki nuna mun ko?" Ta ɗan shiru kafin ta ce, "To ai na bai kai gadon baya ba." Ya ce, "Eh, zan iya measuring da idanuna." Ta fara bin inda suke da kallo, ganin sojoji ne can nesa tasu. Da su bakin ɗaya daga wajen gate ɗin building ɗin ta sauke mayafin kanta sannan ta cire hular gashinta. Ta cire ribbon ɗin da ta ɗaure dogon gashin nata da shi. Tuni ƙamshin gashin nata ya cika wajen. Kallonta kawai Shirin yake, ta juyo tana nuna masa bakin gashinta da ya sauko ƙasan shoulders ɗinta. Bai karasa gadon bayanta ba, jin bai ce komai ba ta juyo ta sauke ya sauke idonsa ya yi ta ce, "Ka gama aunawa?" Ya ce, "Eh." Ta daure gashinta ta mayar hular sannan ta ɗaura mayafinta a kai tana kallon shi. Fulawa sai tsira mai ido ta ce, "Sai me?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ban son gashin da ya kai gadon baya." Da mamaki ta ce, "Me yasa?" Ya juyo yana kallon ta a taƙaice ya ce, "Haka nan." Ta langabar da kai ta ce, "To kana son mai wushirya?" Ya ce, "Me haka?" Ta ce, "Gap teeth mana." Ya ce, "Ta yaya? In gana ki wushirya?" Ta ce, "A'a, ba ni da shi." Ni daga haka ta buɗe masa fine set ɗinta. Kallon su ya dinga yi ta ce, "Uhum." Ya girgiza kai ya ce, "No, bana son wushirya." Ta ce, "Ok, hips fa?" Ya ce, "Me shi?" Ta yi dariya ta ce, "Hips ne baka sani ba?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To manta da shi." Ya ce, "A'a, nuna min." Ta ce, "A'a." Shiru yana kallon ta ta ce, "Kana son mace wacce ta iya kowane irin girki?" Yana mata wani kallo ya ce, "Idan za ki iya?" Ta ce, "Ni daban, wacce za ka so daban. Na san ni ban iya, ba ni da wani dabarun girki. Kai kuma na san za ka so mace wacce ta iya kowane irin girki." Shirin ya taɓa baki ya ce, "Ko ruwan zafi da za ta haɗa min shayi kaɗai ta iya tafasawa ya ishe ni a haka. Domin nin ban fiye ciye-ciyen abinci ba." Dariya ya ta yi sosai sai kuma ta shiru, kallon ta ya dinga yi a hankali ta ce, "Ya yi shirin, ka san me?" A hankali ya matsa kusa da ita yana kallon lips ɗinta ya ce, "Sake maimaita sunan na ji." Zaro ido ta yi ta matsa daga kusa da shi ta yi dariya ta ce, "Yaya?" Jin bai ce komai ba ta ce, "Me yasa ba za ka so Farida ba? Kyakkyawa ce sosai kuma tana da kyakkyawar zuciya. Sannan kuma tana son ta haɗa dukan wani abu da na lissafo ma ɗazu tana da su. Bayan haka kuma tana son ka da zuciya ɗaya. Wallahi sosai, tun ba yau ba. Tun jiya take min zancen ka, shi yasa na haɗa ka da ita yau a waya. Na gaya ma gaskiya ya yi shirin. Wallahi ba za ka yi nadama ba.
Domin ta haɗa komai. Kallonta kawai Shirin yake, ko kyafta baya yi, tana kallon sa a hankali ta ce, "Kayi shiru ya Shirin?" Ɗauke idon sai kafin ya ce, "Me yasa kike mata sha'awa na?" Ta ce, "Saboda duk wata kyakkyawan mata za ta so ta mallake ka. Kaga na farko kai kyakkyawa ne, sannan kana da hali mai kyau duk da baka sakewa da mutane kuma baka da yawan magana. Na sani kai ba mutumin banza ba ne. Sannan kuma kana da riƙon addini, kana respecting ɗin mahaifiyarka sosai. Kai na daban ne." Shirin ya ce, "To me yasa ke baki yi ma kanki sha'awar in yi soyayya da ke ba sai ita?" Dariya ta yi sosai ta girgiza kai ta ce, "Kai yayana ne, babu wannan a tsakaninmu. Kaga kai da yaya Junaid da yaya Sudais ba zan iya yin soyayya da ko ba, sannan ma ni ina da wanda nake so da aure." Ya ce, "Wa kenan?" Ta ce, "Khalil." Ya gyaɗa mata kai bai ce komai ba. Bayan 'yan sakanni ta ce, "Ni ban taɓa tambayar wata alfarma daga gare ka ba, ni ba mu wani saba ba ma balle in tambaya. So please dan Allah kai min wannan alfarmar. Wallahi Farida na son ka sosai. Na daɗe da sanin haka, ina son in haɗa ko please." Shiram ya ce, "To kamar yadda ke ma kike da wanda kike so, ni ma haka nake da wacce nake so." Hidaya ta shi da jikinta ya sanyi, a hankali ta ce, "Wace ce ita ya Shirin?" Ya ce, "Idan lokaci ya zo, idan baki riga na aure ba, zan kai ki wajenta." Daga haka ya miƙe ce, "Sai da safe." Ta miƙe ita ma kamar za ta yi kuka ta ce, "Wato dai kawai ka ƙyale ƙawata ko ya Shirin?" Ya juya yana kallon ta ya ce, "Ke ma ki haƙura da saurayin da yake so in haɗa ki da wani da ya daɗe yana son ki. In har kin yarda da hakan, wallahi zan amshi soyayyar ƙawarki, zan yi soyayya da ita." Da wani irin mamaki take kallon sa. Ya sauka stairs ɗin ya yi wucewarsa, ta bi shi da ido har ta daina ganin shi. A hankali ta sauka ta koma cikin gida, tana koma ɗakin ta cire kayan jikinta ta yi ta shiga ban ɗaki ta yi wanka ta ɗauro alwala sannan ta fito. Bayan ta yi sallah ne ta yi shirin kwanciya, ta kashe wutar ɗakin ta saman gado ta ɗau wayar Ami. Missed call ɗin Farida ta gani uku, sai na Khalil guda ɗaya. Kallon agogo ta ta ga har ya wuce 9 ya wuce. Shiru ta yi tana tunanin abin da Shirin ya gaya mata. Can ta shiga contacting ɗin Ami ta yi dialing Shirin. Ta ga babu lambar sa a wayar. Mikewa ta yi ta sa hijab ɗinta ta fita ɗakin ɓangaren su kaka ta nufa, ta buɗe ƙofar falon da sallama ta shiga. Suna zaune sun cika falon da hayaniya. Ta zauna ta gaishe su gaba ɗaya, kaka ma na mata wani kallo ta ce, "Sai yanzu garin ke waye Hidaya, tun safe sai yanzu zaki zo gaishe mu?" Hidaya ta ce, "To na shigo kuna bacci." Tana faɗin haka ta ɗau wayar kaka bata sake sauraron surutan da suke mata ba, ta shiga call log ta duba lambar Shirin. Cikin kankanin lokaci ta kwashe kanta ta ajiye wayar ta miƙe ta ce, "Sai da safen ku." Daga haka ta koma ɗakin ta ta ɗau wayar Ami. Missed call ɗin Farida ta sake gani, ta saka lambar Shirin a wayar sannan ta yi dialing. Har ya gama ringing bai ɗaga ba, sake kira ta yi, no answer. Ta tsira wayar ido can ta kira Farida kawai. Farida na ɗaga ta ce, "Wayar na wajen Ami ko?" Hidaya ta ce, "A'a, na bashi a ɗaki ne." Farida ta ce, "Ke kina ina?" Hidaya ta ce, "Ina falo." "Ya mami fa?" Farida ta ce, "Ta yi bacci." "Ya Shirin ɗin ya tafi?" Hidaya ta ɗan yi murmushi don dama ta san kiran da take yi mata kenan. Farida ta ce, "Hello." Hidaya ta ce, "Tun ɗazu ya wuce, dama kawai zuwa ya in kira ki a waya ku gaisa. Bayan kun gaisa kuma ya wuce." Farida ta ce, "Me yasa ya gaisa da ni to?" Hidaya ta ce, "Ni ma dai ban sani ba." Farida ta shiru. Hidaya ta ce, "Ya ce in bashi nan baki, na ce sai ya biya kuma ya ki biya." Farida ta ce, "Nawa zai biya?" Dariya Hidaya ta yi ta ce, "Kuɗi mai yawa na yankar masa shine ki." Farida ta ce, "Nawa?" Hidaya ta ware ido ta ce, "100K." Farida ta ce, "Na turo account number." Dariya Hidaya sai ta ce, "Za ki biya masa?" Farida ta ce, "Eh." Hidaya ta ce, "To zan turo gobe. Yanzu zan maida ma Ami wayarta." Farida ta ce, "To dan Allah ki aiko min gobe. Zan kira ki insha Allah." Hidaya ta ce, "Allah ya kai mu, bye." Daga haka ta katse wayar, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Ya take bawa Farida kafa haka tausayinta ya cika Hidaya. A hankali ta ajiye wayar don dama ba ta son su ci gaba da magana, tana ba ta ƙwarin gwiwa ne sa ta ce za ta kai ma Ammi waya. Bayan wasu mintuna ta ɗau wayar ta shiga kiran Khalil, har ya gama ringing bai ɗaga ba.
Ta sake kira bai daga ba, ajiye wayar ta a gefen ta, ta kwanta ta lumshe ido. Tunanin iri-iri ta dinga yi kafin bacci ya ɗauke ta. Dan cikin bacci ta ji vibrating ɗin wayar, ta buɗe ido a hankali ta ja wayar tana kallon screen ɗin. Kallon agogon jikin wayar da ke nuna ƙarfe 11:30 ta yi, ta ɗaga kiran ta kai kunne ba tare da ta ce komai ba. Sallama ta ji yayi, ta amsa, sannan ta ce, "Ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Shiru ta yi, daga haka ya ce, "Na yi missing ɗin calls ɗinki." Ta tura baki ta ce, "Eh, ni ban gane maganganun da kamun ɗazu ba." Ya ce, "Awa ba?" Ta ce, "Imana." Ya ce, "Ya kamata ki manta da shi." Ta ce, "No, sai ka gaya min me yasa za ka wani ce kai kana da budurwa bayan baka da ita. An ce maka Faridar ba ta da aji ne? Ai dai bata taɓa nuna maka tana son ka ba. Kuma yanzu kana nufin na zubar da class ɗinta na gaya maka kenan da za ka wani ce a'a?" Ya ce, "Tare muke yawo da ke da kika san ban da budurwa?" Ta ce, "Ko ba tare muke yawo ba dai na san baka kula mata. To me yasa kake cewa, me kake ce musu idan ka kula su?" Murmushi ya ce, "Ki karɓi abokina, ni ma na karɓi ƙawarki. Kin ga kenan equation yayi balance." Ta marere ce ta ce, "Amma dai ka san ni ina da wanda nake so, sannan kuma na yi alkawari tuntuni." Shirin ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Ya ce, "Wani irin alkawari?" Ta ce, "Wannan tsakanina da shi ne." Ya ce, "To shikenan, ni ma na yi alkawarura da budurwata." Shiru ta bata ce komai ba. Lokaci ɗaya ta ji wani haushinsa, a hankali ya ce, "Zan iya tafiya?" Ta ce, "No, ba mu gama magana ba." Ya ce, "Okay, ina jinki." "Gobe da safe zan fita aiki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah ya shirin, kar ka mana haka. Dan Allah dan Annabi ka gaya min idan wani abu akwai wani abun da baka so da Farida da kake tunanin ba za ka so ta ba, ka gaya min." Ya ce, "Ke ma ki yi tunani, idan akwai wani abu da wani abu abokin nan na yake da shi wanda ba kya son shi, ki gaya min. Idan har da gaske kina son Farida, za ki iya sadaukar da soyayyarki a kanta. In har kika yi hakan, ni kuma abin da zan baki zan gaya miki komai, gobe ma sai in kai maganar ta gun abbana." Kasa cewa komai Hidaya ta yi, mamaki ya cika ta jin ta kasa cewa komai. Ya ce, "Ki yi tunani akan haka, sai da safe." Ta ce, "Dakata, waye mutumin da kake cewa?" Ya ce, "Idan kin ce in kawo miki shi, sai in kawo miki shi." Ta wani haɗin ta ce, "Ka kawo shi in masa me? Me yasa ba za ka fahimce ni ba da wanda nake so?" Ya ce, "Shi kenan, kar ki sake kawo min maganar Farida nima." Da za ka yi katse wayarsa, ta baki ta ta jefar da wayar tana tunanin maganganunsa. Can ta kara ta baki a ranta ta ce, "Lallai ma." Ɗan tsaki ta ta kwanta. Bayan kusan minti 5 ta sake jawo wayar. Lambar Khalil ta kuma kira, bai daga ba har ya katse. Ta ajiye wayar ta limshe ido tana karanto addu'ar bacci a zuciyarta. Washe gari da safe Hidaya ta gama duk abin da za ta yi, har ƙarfe 9 Khalil bai kira ta ba. Ɗaukar wayar ta yi ta yi dialing lambar sa amma ya katse bai ɗaga ba. Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi, tana ta zaune a ɗakin aka kira Ami a wayar. Miƙewa ta yi hankali ta fita zuwa ɓangaren Ami da yake tun asuba ta fito, ta gaishe ta da abbanta da stepmom ɗinta. Miƙa mata wayar kawai ta yi ta ce, "Ami ana kiran ki." Amsa waya Ami ta tana duba mai kiranta, can ta ajiye ta ce, "Okay, zan kira ta. Kin yi breakfast ɗin?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Ami ta ce, "Kin je gaida su kaka?" Ta ce, "Yanzu zan tafi." Ami ta ci gaba da abin da take. Hidaya ta ce, "Ami sashi na fa." Ami ta ce, "Yanda baki damu da su ba, su ma ba damuwa suka yi da ke ba." Shiru Hidaya ta yi tana kallon ta, can ta juya a hankali za ta fita. Amina kallon wayar ta da ya vibrating ta ce, "Wa ke kira?" Hidaya ta juyo ta da sauri tana kallon wayar. Ami ta ce, "Waye?" Hankali ta ce, "Ami Khalil ne." Ami ta ce, "Kiran me yake miki haka ne?" Hidaya ta kasa cewa komai. Ami ta ce, "Tambayar ki nake." Hidaya ta sunkuyar da kanta, still bata ce komai ba. Ami ta ce, "Ɗauka ki fita." Ɗaukan wayar Hidaya juya ta fita daga ɗakin nata. Ɗakin ta koma ta zauna gefen gado ta dialing lambar sa, nan tuni kiran nasa ya katse. Sai da ya kusa katsewa ya daga. Ta wani haɗe ta ce, "Me yasa baka ɗaukan kira na tun jiya?" Ya ce, "Na jira ki baki gama taɗi da bakon naki ba. Shine na kwanta, ɗazu na kira. Ɗazu da kika kira kuma ina tare da uncle ɗina. Akwai wani abin da ya faru ne?" Ta ce, "Taɗi kuma?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Ya shirin ne fa ya zo." Bai ce mata komai ba. Ta ce, "To da shi ɗin zan yi taɗin?" Bai ce mata komai ba. Ta ce, "To da shi ɗin zan yi taɗin?"
Ya ce na sani. Shiru ta yi bata ce komai ba. Bayan 'yan sakanni ya ce zan fita yanzu, sai an jima. Bata ce masa komai ba, still ta ji ya katse wayar. Sosai gabanta ya faɗi, ta dinga kallon screen ɗin. Ya fi minti 10 zaune a haka kafin ya ajiye wayar. Lokaci ɗaya ta ji jikinta ya yi sanyi sosai, ta kasa ma fita daga ɗakin. Knocking haka a ƙofar ɗakin, ta kalli ƙofar kamar ba za ta tashi ba, sai kuma ta miƙe ta isa ƙofar ta buɗe. Amina ce tsaye bakin ƙofar, ta gaishe ta sannan ta ce Hajiya ta ce ki kai mata wayar ta yanzu. Hidaya ta juya ta koma ɗaki ta ɗau wayar ta tafi ta kai ma Ami. Amina amsar wayar Hidaya ba ta yarda sun haɗa ido ba, ta juya ta fita daga ɗakin. Ɗakinta ta koma ta fada kan gado ta fara kukan da bata san dalilinsa ba, ta mai isar ta ta haƙura ta yi shiru. Tana ta kwance a ɗakin aka buɗe ƙofar, kaka ce ta shigo. Amina na ta mata jagora ta juya ta bar bakin ƙofar. Kaka na washe baki tana bin ɗakin da kallo ta ce ba shakka ke kuma nan ne ɓangaren ki kenan. Wannan ma keken ɗaki haka kamar falon gidan Amadu, ashe kina nan kusa da uwarki, mu kuma an keɓe mu can gefe tunda cin arziki ne. To ai dai ya fi babu, wai ɗan akwai da bakin ɗa. Hidaya ta miƙe zaune a hankali ta ce ina kwana kaka? Kaka ta ce a'a ba ruwana, me kuma ina kwana? Da ban kwana ba za ki gani? Ba ki san inda nake ba ne da zaki wani gaishe ni dan na shigo ɗakin ki? Ke dai bakin ga na zo gidan ubanki ina ta zama ba dole ki tsaro da wani shakiyanci daban, amma ba zan biya ta take ba tun da baki kika roƙe ni in zauna ba. Hidaya dai bata ce komai ba. Kaka ta mika mata wayar hannunta ta ce tun da Farida ke son magana da ke, gashi nan ki mata flashing da nima ba katin gare ni ba. 5,000 ce jiya babanki ya ce ya sa min, gwara in yi ta cancana kayana ina jin muryar 'ya'yana da jikokina. Hidaya ta ce to na ji. Kaka ta ce idan kun gama ki maido min da wayata yanzun nan. Daga haka ta fita. Hidaya ta duba balance ɗin kaka ta ga 15,000 ce a ciki. Kiran Farida ta shiga yana fara ringing, Farida ta ɗaga. Hidaya ta ce ya yake Farida? Farida ta ce lafiya lau, na kira wayar Abi baya wajen ki ko? Hidaya ta ce eh, na mayar mata tun ɗazu, kila ba ta kusa ne. Farida ta ce okay, kin fasa turowa ne in sa miki? Hidaya ta yi murmushi ta ce ki bari da daddare zan turo miki. Farida ta ce ki gaya min me yasa kika ya tambaye ni tun ɗazu? Hidaya ta ce kawai yana son ku gaisa ne. Farida ta shiru. Lokaci ɗaya jikin Hidaya ya sanyi ta ce bari dai na gama abin da nake zan kira ki yanzu. Farida ta ce okay. Daga haka Hidaya ta katse wayar. Ta fi minti 30 a yanda take. Damuwar ta biya lokacin, na farko abin da Khalil ya mata har da kashe mata waya, na biyu kuma hot da ta fara ƙwarin gwiwa da ta fara sa mai Hidaya alhalin shirin ɗin ba ma shi da ra'ayi akan gashi. Farida ta fara farin ciki. Can dai ta miƙe jiki ba ƙwari ta fita ɗakin. Ɓangaren Ami ta koma hankali ta lallaba ta isa gun wayar Ami ta ɗauka ta kwashe lambar Khalil a wayar kaka ta fita da sauri ta koma ɗakinta. Kiransa ta shiga yi, bayan ya ɗaga ta ce shine ka kashe min waya? Ya ce kawai dai dan na hutar da ke ne, ya gida ya kike? Kin cewa komai ta yi ya ce ba kya son ki ce wani abu? Ta fashe masa da kuka. Lokaci ɗaya ya rikice ya ce kuka kuma Hidaya? To ki haƙuri dan Allah, ki haƙuri. Cikin rawar murya ta ce saboda na damu da kai ma shine zaka wani katse min waya, kuma nake ta kira ka ki ɗauka. Ya kwantar da murya ya ce wallahi bana kusa, ki haƙuri. Jin ta yi shiru ya ce kin haƙura? Ta ce ni ma ban sani ba. Ya ce wahala za ki bani ko? Ta turo masa baki ya ƙasa da murya ya ce dan Allah dan san da kike min ki haƙuri. A hankali ta ce na yayi murmushi ya ce godiya ya su mama? Ta ce suna lafiya. Murya can ƙasa ya ce amma kai ki sake ce min kin yi baƙo please, hakan yana cutar da ni. Shiru ta bata ce komai ba. Bayan yan sakanni ya ce gobe zan bar Gombe, na gaji. Da sauri ta ce da gaske? Ya ce insha Allah. Kai da wa? Ya ce direba.
Ta ce, "To please ya aje ka a Kano." Ya ce, "Kano kuma?" Ta ce, "Eh, dan Allah." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Ka zo ka gaida Abbana da Amina." Ya ce, "Idan mami ta amince ko? Sannan ita ma ta ce gobe za ta shigo Kano, tana da case." Na sauri ta ce, "Za ta amince ai, please ka gaya mata za a ajiye ka kai ma." Murmushi ya ce, "Okay, Allah ya sa. Kin san me, ƙarfe nawa zan kira ki yanzu za mu ɗan fita." Ta ce, "Ina za ka?" Ya ce, "Gidan gwaggona." Ta ce, "To zan kira ka anjima." Ya ce, "To shikenan." A hankali ta ce, "Ka kula min da kanka." Ya ce, "Insha Allah." Daga haka ta katse wayar tana kallon wayar kafin ta nemo lambar Shirin. Har za ta kira shi sai kuma ta fasa ta ajiye wayar. Yau ma da daddare Amina ta kwankwasa ƙofa ta sanar mata ta yi bako. Hidaya da ke kwance tana waya da Khalil, a hankali ta ce, "Ya Khalil, wai Amina tana kira na." Ya ce, "Okay. In jira ki ko in tafi kwanta?" Ta ce, "A'a, ba daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo. Idan na dawo zan kira ka." Ya ce, "Okay." Katse wayar ta ta ajiye, ta ɗau hijabin ta ta sa ta fita. Falon baki ta fito, zaune ta same shi tana kallon sa, ta karasa cikin falon ta zauna ta ce, "Ina yini ya Shirin?" Ya dan daga kai ya kalle ta ya ce, "Kamar da gangan kike ɓata min suna." Ta ce, "To ya zan ce maka?" A hankali ya ce, "Aliyu." Murmushi ta ta ce, "Ni da ya Shirin na sani." Ya gyada mata kai bai ce mata komai ba. Kallon leda da ke gefensa ta ce, "Waya na kamin?" Ya ce, "Eh." Ta miƙe ta ɗau ledar ta fito da kwalin ciki, waro ido ta ce, "Wow." Ta kalle shi cike da farin ciki ta ce, "Gaskiya ina son ta, irin wanda nake so ne wallahi." Ta isa kusa da shi ta zauna a kan kafaɗar kujerar tana murmushi sosai ta ce, "Thank you." Ta gefen ido ya kalle ta amma bai ce mata komai ba. Ta turo baki kallonsa ta yi ta ce, "Na ce thank you." Ya ce, "Na fi son cup of tea akan wannan thank you din." Dariya ta ta ce, "Okay." Daga haka ta miƙe. Ta ɗau hanyar kicin, ya bi ta da ido. Shayi ta haɗa masa ta zo masa farfesu a bowl ɗin sannan ta fito. Har ta shigo falon kallonta yake yi, ta isa gabansa ta durƙusa ta ajiye bowl ɗin da kwaf ɗin shayi, ta wara masa ido ta ce, "Thank you, thank you ɗin ya isa ko?" Ya kalli pepper soup ɗin ya ce, "Kin tabbata?" "Na tabbata kuwa, you are welcome." Ta ɗau spoon ɗin ta ɗiba za ta kai baki ya cafko ta. Zaro ido ta ya ce, "Mayar ciki." Da sauri ta fito da tafin hannunta ta ce, "To zan ƙaro maka, sake ni." Ya ce, "Wannan za ki ajiye." Ganin ya sake ta ne zai yi bata mayar da naman cikin bowl ɗin ba, a hankali ya sake ta. Yana kallon ta da mamaki take kallon sa ita ma. Ya sauke idonsa ya ɗau kwaf ɗin shayin ya fara sha sannan ya ce, "Me kika yanke?" Ta ce, "A kan me?" Ya ce, "Maganar mu ta jiya." Shiru ta yi na ɗan wani lokaci sai kuma ta kalle shi ta ce, "Kawai dai zan janye ƙudirina ne saboda ba a takura mutum ya yi soyayya. Zan gaya Farida in ce mata maybe kai ɗin ba alkhairi ba ne gare ta. Allah zai ba ta wanda ya fi ka." Kallonta kawai yake ko kifta babu. Can ya murmushi ya ce, Saboda kina son kanki ko kawai kika sani. To shikenan, tunda ba za ki iya sadaukar da soyayya a kanta ba, na san kuma da ita ce za ta yi farin ciki ta miki haka." Hidaya ta ce, "Ni ba son kai ba ne, kaga kai ba son ta kake ba, ni ma kuma ba zan taɓa yarda da wanda kake kira da abokinka ba. To hakan ba shi da amfani, ita ya kamata ta yi haƙuri tunda ba wai son ta kake ba." Shirin da ke kallon ta ya ce, "Haka na ce miki ba na son ta?" Ta ce, "To tunda kana son ta sannan ita ma tana son ka, ni me yasa za ka min dole? Ai hakan ba adalci ba ne." Wani murmushi yana ci gaba da shan shayin hannunsa. Khalil ne ya faɗo mata, ta zaro ido gabanta ya faɗi. Ta san yana can yana jiran kiranta. A hankali ta ce, "Ya Shirin, zan iya tafiya saboda ina yin wani abu ne a sama." Ya dan kalle ta kafin ya ce, "No, wait, in gama tsayin wata gama sai ki wuce." Bata ce komai ba. Bayan ya sha shayin ya ajiye yana kallon ta ya ce, "Ki ɗauka ki kai kicin." Ta ce, "Farfesun fa?" Ya ce, "Na ƙoshi." Ta ce, "Ai baka ci ba." Ya ce, "Na sani." Miƙewa ta ta ɗauka ta wuce kicin da su gaba ɗaya. Sai ta gan falon yana kallon ta ya ce, "Mu je, zan miki magana." Ta kalli agogo kamar za ta yi kuka, ba ta ce ma Khalil za ta daɗe haka ba.
Ƙofa ya nufa ta bi bayan shi ya suka fita a falon. Abban Hidaya na zaune a falonsa tare da Ami. Sai Mom Islam Abba ya kalla Ami da gaba ɗaya mutunta ya canja lokaci ɗaya kuma ta shiru ya ce, "Ki ce wani abu mana, Aisha." Ami ta girgiza kai a hankali ta ce, "Amma Excellency, me matsalar shirin da za a biye mata don ta ce ba ta so? Idan ma ba ta son sa, ga shirin dama ni hankali na ya kwanta da shi." Abba ya ce, "Ke dole kike son a yi mata? Sannan still wanda ta ce take so, ai ɗan gidan ne shi ma na ga." Ami ta kalle shi da sauri ta ce, "Wa kenan?" Abba ya ce, "Wan Junaid ɗin Khalil." Da mamaki Ami take kallon sa can ta ce, "Ya ba Your Excellency, ni gaskiya ban amince da wannan zancen ba. Me yasa za a biye mata kamar ita ta haife mu?" Abba ya ce, "Abin da ya yi Junaid shi ma shi ya yi yayansa. Haka ko ba haka ba ne?" Ami ta ce, "A wallahi. Rayuwarsa ta baya," sai kuma ta shiru. Abubakar kawai yake Mom Islam ta ce, "Rayuwarsa ta baya ba komai ba ne. Sannan kina duba reputation na gidan nan ko?" A hankali Ami ta ce, "Exactly, Maimuna." Murmushi Mom Islam ta yi sannan ta ce, "Amma kai ki manta anti, mahaifiyar wannan mutumin bata san wace ce Hidaya ba, bata san yar wace ce ita ba, bata san daga inda take ba, amma ta yarda ta amince da riƙe ta bayan shi da ma wanda ya tsince ta an ƙi riƙe masa ita a cikin iyalansa." Kasa cewa komai Ami ta yi, Mom Islam ta ce, "Ba laifin Khalil ba ne ba, shi ya tsinci kansa a cikin rayuwar nan. Kai ki manta yau da Hidaya nuna gari ta faɗa ba. Allah kaɗai ya san wani rayuwa za ta yi. Allah ne kaɗai ya san abin da ta zama albarkacin wannan. Bai kamata ki kyamaci ɗan wannan baiwar Allah da ta inganta rayuwar ‘yarki ba, ba tare da hakan ya ba ta wahala ko shakku a ranta ba." Murmushi kawai abin da yake yi bai ce komai ba, amma dai ta kasa cewa komai. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.